Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Nani, wato 'yan Reno, wallafar Aisha Also da Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji mijin Bili ya ce zai je wajen Tayir ya tambaye shi gaskiya al'amarin. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Washe gari ko da misalin ƙarfe 3 na rana, Aliyu ya ƙwanƙwasa ƙofar ofis ɗin Tayir inda ya bashi umarnin shigowa. Suna tare da Ishak lokacin suna wani lissafi. Ganin Ali ya yi magana cikin fara'a ya tarbe shi, ya mai isa zuwa kujerar da ke ofis ɗin. Ruwa ya kama ya zuba mai, ya miƙa mai, ya karɓa yana mai godiya. Sai da ya sha ruwan ya miƙa wa Ishak hannu. Suka gaisa cikin sakin fuska, ya kalli Tayar na faɗin, "Alhaji Tayar, wajen ka na zo. Wata magana ce mai muhimmanci ke tafa da ni." Shiru Tayar kafin ya ce, "Allah sarki, ba komai, ina jin ka." Ya faɗa cike da damuwa, daga da yana zama gefensa. Kallonsa Ali ya kafin ya mai da kallonsa kan Ishak. Tun kafin ya magana ta ce, "Kar ka damu, ka faɗi maganar ka, Ishak tamkar ɗan uwana yake a gare ni." Za ku ɗaka faɗa Ali kafin ya ce, "Kana da labarin matarka Farida na gidana ta ranar da ta bar gidanka?" Ta ya ɗaga kai ya kalli Ishak, shi ma ya kalle shi kafin duka su mai da hankalin su kan Aliyu. Laka ɗaya Tayar ya ce, "A ina zan sani ko Alhaji Aliyu?" Ya faɗa cikin halin rashin damuwa. Ta ya zama ya kafin ya ce, "To tana gidana. Ni ma ban sani ba sai jiya na sani. Shi na take ta ita da bulkin shi. Shi ne take sanar da ni wani labari mara daɗi. Ina jin ban yadda ba sai da na kira ita Farida na ƙara ji ta bakinta. Wa ala da gaske ne maganar da suke faɗa min?" Miƙewa Tayar yana kallon Ali kafin ya ce, "Wata magana kenan?" Ya faɗa jijiyoyin kansa sun fara tashi sosai saboda ɓacin rai. Cikin jimami Ali ya ce, "Na kama yarinyar da kuka ɗauko daga garinku tana muku raino ciki," ya faɗa yana sakar mu Tayar ido. Rasa ido ya Tayar ya zuciyarsa na tafasa kamar ta yi bindiga. Haka shi ma Ishak yana tsine Farida ne a cikin ran shi. Shi wallahi ko Zara bai dai ya manta wannan labarin ba, balle a ce ke mijinki amma baki da buri sai tuna masa asiri tozarta shi. Tako Tayar ya zuwa bakin windon ofis ɗin shi. Iyaye labulan wajen cikin juya baya ce, "Eh, da gaske ne Aliyu, na wafi da ciki, amma duk abin da ya faru ba laifina ba ne, laifin Farida ne. Ita ne sanadiyar jefa ni cikin halaka. Amma wallahi bayan matata Farida ban taɓa keta gona da bata ba. Sai akan Fida wacce kaddara ta hau kaina," ya ƙara shi faɗa cikin muryar kuka. Maƙiya Aliyu yana faɗa, "Asha kaji ko abu bai yi daɗi ba." Tayar bai bashi zarafin ƙara magana ba. Ya shiga bashi labarin irin zaman wulaƙanci da ya yi da Farida, da yadda ta banzatar da rayuwar shi, da ƙoƙarin sa na ƙara aure, da yadda Goggo ta dakatar da shi har zuwa faruwar komai. Ya ƙara shi yana faɗin, "Wallahi tallahi Farida ta cutar da ni, cutar da Allah ne kaɗai zai saka min. Sai Farida ta yi wata 4 bata kalle ni a shimfiɗa ba. Ku gaya min, ni dutse ne ko wanki ne da bazan buƙaci mace ba?" Ya faɗa lokacin yana jiya da fuskar sa wata hawaye suka wanke mishi ita. Daga Ali har Isha jikinsa ya sanyi sosai. Ali ne ya ƙarasa kusa da shi ya dafa kafaɗar shi yana faɗin, "Cool down, ka daina kuka. Hakika wannan abin da ya faru kaddara ko kuma na ci darasi ne ga Farida da Goggo. Amma fa maganar gaskiya kana da babban laifi Tayo. Na yadda ka bar Farida ta raina ka ta yadda ta ga dama bayan kai ka aure ta, ai komin gatan da iyayenta suka bata tunda ta bar gaban su ta dawo ƙarƙashin ka, ikonka ya kamata ka nuna mata kwarjininka na mulkinka a matsayin namiji mai cikakken iko a gidan shi. Maganar gaskiya kayi kuskure," ya faɗa yana murza kafaɗarsa. Numfashi ta ya sake kafin ya ce, "Tabbas maganar kaka ne. Haƙuri na da girman iyayenta da nake gani da kuma nasihan Goggo a kaina da kuma 'ya'yan da ke tsakanina da Farida ya sanya ban iya mata wani abu in ta yi ba daidai ba. Shine kuskure na, na barta ta saba da komai ta yi daidai ne. Tabbas ni ma ina da laifi, ba komai ake ma haƙuri ba. Gashi haƙuri na ya ja min na afka ma mareni ya Allah. Daga ƙarshe na zama abin yaɗawar Farida kamar ba ma haɗa komai da ita ba. Ba komai, haka Allah ya tsara mu," ya faɗa yana share hancin shi kamar yaro. Ka faɗa su Aliya da kai yana faɗin, "Ka zama namiji abokina. Ka gani nan ba na ma Bilkisu wasa, tun da na lura tana da rawar kai ubanta nake ci. Ta san halina kawai. Yanzu ma in na koma zan kori Farida dala ta dawo tunda ba ta da wajen zuwa." Da sauri ta ce, "No please, ka ƙyale ta, ka bar ta ta zauna, da kanta za ta dawo.
Ba sai ka mata magana ba. Ai za ta ga abin da sa'annin ta shi suke gaya mata, za ta makanta faɗa tun kafin wani ya mata. Ishak ce, shawara mai kyau ta yi. Ali ya saki hannu na faɗin, well, tun da ka ce haka zan saka musu ido. Amma true talk, yarinyar nan ta yau ka aure ta, wallahi sweet 16 suna da daɗin sha'ani. Tuni Farida za ta raina kanta da dawo tana begen ka lokacin da kai mata nisa. Dariya Ishak ya sa kafin ya ce, shawara mai kyau, dama shi ya cancanta ya wuf da ita. Har shi tare bai yi magana ba. Shi ma Ali dariya kafin su ci gaba da tattaunawa. Magana tare suka fito ofis, sai da suka yi sallar la'asar cikin jam'i. Kana suka riko Ali ya hau motar shi zuwa gida, suka koma ofis ɗin Tayo. Ishak bai dawo da magana ba, ganin Tayo ya basa da zancen. Ya ɗauko lissafin suka ci gaba. Amma a cikin ran Tayo tsanar Farida ce ke ƙara ninkuwa. In ya tana can tana yawo da shi a cikin duniya kamar babu igiyan auren shi a kanta. Bayan sati ɗaya, lokacin tuni har su Basma sun koma makaranta. Har da ita ma Mufida, don Tayo ya nuna kamar ta haƙura da karatun saboda guje ma idon mutane. Sai ta fara share ƙwalla. Sai kuma ƙwallon Mufida kamar dalma yake a cikin ran shi. Dole bar ta ci gaba da zuwa makaranta. Amma bayan ya je ya ma shugaban makarantar bayanin cewa Mufida matar aure ce kuma tana ɗauke da juna biyu. So school authority su kula da ita. Ba tsaya tambayar waye mijin ba, illa suka yarda da magana tayi, suka kuma rubuta cikin record book. Hatta da Islamiyya ta koma abin ta ba kamar da ba. Sai ta kiba sosai, ta ƙara fari, ta cika ko ina saboda tana samun abin da take so. Abincin da dama shine fatan wake, sai kosai da koko, sai kayan kwaɗayi irin su gariba, yalo, sai ice cream wanda yan Mufida bata sha ba kamar cikin zai bare. Shi yasa Tari kullum zai dawo sai ya shiga mata da shi. Ba laifi iya na kula da ita sosai, su basu ma ba a bar su a baya ba. Lokacin da mai fidan ta saki ranta, sai ya tunanin innata da ya ki farar ranta. Bangaren su Goggo Abu kuwa abin ba wani ci gaba. Ta yi sau ɗaya ya kira Baba Hakimi a waya, tun da ya ji ya fara mai magana Goggo Abu ya ratsa kiran. Tun daga ranar kawai ya kira shi baya ɗauka. Dole ya haƙura, sai dai yana kiran Goggo Abu akai akai. Yana ƙara ba ta haƙuri, amma ya ƙara ɓoye mata shi ma saboda ita. Baba Hakimi ya daina ɗaga wayarsa, sai dai ya dinga nuna mata ta kwantar da hankalinta, komai zai daidaita. Yana toilet yana wanka aka yi ta kiran wayar shi bai ji ba, sai da ya gama ya ɗauro alala ya fito ɗaure da tawul a ƙugun shi. Ƙaramin na saman kanshi yana tsane ruwan jikin shi. Ya ji ƙarar wayar shi cikin sassarfa ya isa kusa da wayar. Abin da ya bashi tsoron ganin kiran Baba Hakimi da asubar fari, domin lokacin ƙarfe 4:43 ne. Cikin firgici da tsaro ya ɗaga kira yana faɗin, "Assalamu alaikum baba." Ya faɗa cikin ran murya. Ban ji mai aka ce ba, sai na ji Tari ya saki salati yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanta da rahama baba. Allah isa ta huta." Ya faɗa kafin ya sake waya a kunnensa. Cikin mutuwar jiki ya faɗa kan gaina dafa kanshi, ko ina jikin shi na rawa. Lokaci ɗaya ya ji hawaye sun cika mai ido har sun fara gangarowa. Ya daɗe zaune gefen gadon yana dafa da kanshi, yana jimamin abin da Baba Hakimi ya sanar da shi. Tausayin Mufida na ƙara cika masa zuciya. Rashin lafiya akwai ciwo, balle ta da bata da uwa ba uba. Ya daɗe zaune bai san iya adadin lokacin da ya ɗiba yana tunani ba da kuma tausayin Mufida. Kiran sallah ya ƙara jiyowa daga masallacin da ke kusa da su. Zabura ya miƙe lokaci ɗaya yana duba agogon wayar shi, ya ga 5 da minti 10. Da sauri ya nufi wardrobe ɗin shi, ya buɗe ya ɗauko wata jallabiya mai ruwan toka, ya zura hula, ya sanya kafin ya ɗauki carbi ya fice daga ɗakin. Ƙasa ya sauka zuwa ɗakin Basam. Shi ya kuma tashi Basma. Ya kuma ko da ya leƙa ɗakin ta ta tashi, sai ce tashi Mafi da lokacin sallah. Daga nan suka wuce masallaci shi da Basma. Sai wajen 7 saura suka dawo. Suna shigowa falon suka iske Basma tsaye da uniform a jikinta. Cikin girmama ta duka ta gaishe da tayi. Cikin kallon ta yake amsa ya faɗin, "Kusa kayan gida ne Basma, gaba ɗayan mu yau ɗan batta zamu." Tare da Basma suka kalle shi cikin murna suka ce, "Da gaske Daddy?" Kai ya gyaɗa musu alamun haka ne. Tsalle suka fara yi alamar murna. Cikin dake ya ce, "Ku ɗibi kayan ku kawai da kala uku ne, sai bayan kwana 3 za mu dawo." Cin haka yasa suka zura da gudu zuwa ɗakunansu da kallon bisu a cikin gan shi yana faɗin, "Ƙauraci dangin hauka." Yana shirin haura sama iya ta fito daga kicin. Ganin su yasa ta saki fuska tana faɗin, "A'a Alhaji, barka da safiya." Cikin sanyi ya waiga na faɗi, "Na kwana iya?" Ta amsa da lafiya lau. Bai bata zarafin magana bai ce, "Am iya, ki shirya kayanki. Ki kuma saka Mafida ta shirya kayan ta, ɗan ta zamu je yanzu da safen nan." Iya ta ji zuciyarta ta tsinke da sai ta ce, "Dan batta kuma Alhaji, Allah sa lafiya." Shiru yayi kafin ya ce a hankali, "Mahaifiyar Mufida ce Allah ya mata rasuwa jiya da daddare. Yanzu Baba Hakim ya kira yana faɗa mu." Dafa ƙirji tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciwo ta Alhaji?" Kai ya yaɗa mata kafin ya ce, "Eh, har ta kwanta a asibiti ma. Ki taimaka Mufida dan Allah iya, kuma kar ki sanar da ita domin bata san halin da ake ciki ba." Jinjina ka iya tana faɗin, "Allah sarki, hakika Mufida ta yi rashi babba. Allah ya ji kan inna Fulera. Insha Allah Alhaji yanzu za mu shirya." Ta faɗa cike da tausayawa. Gyaɗa mata kai kafin ya haura sama, ita kuma ta koma kicin ta ci gaba da soya dankali cikin jimami da tausayin Mufida. Sai ta kammala duka abin karyawa ta kwasa zuwa dining, kana ta shiga ɗakin Mufida. Ta iske ta tayi wanka har ta shirya cikin uniform ɗinta. Laila ma ta mata wanka ta shirya ta cikin riga da wando.
Tana gefen gado tana riƙe da hannun Naila, wacce tana tatatan tafiya. Cike da tausayin Mufida iya ta shiga ɗakin tana faɗin, "Mufida, ki cire kayan makaranta ki saka na gida, kuma ki haɗa kayan ki cikin akwatin naki da Naila. Yanzu Alhaji ke gaya min ɗan batta za mu tafi dukan mu. Sai mun kwana 2 a can." Da sauran Mufida ta ɗaga tana kallon iya. Cikin fitar magana ce, "Ɗan batta kuma iya, na shiga uku. Ko gida daji zai mai da ni?" Saboda idanuwan tana cikowa da ƙwalla. Sauran girgiza ka iya ta tana faɗin, "Ko ɗaya, ina gare hutu Alhaji ya sa muke so mu yi a can ɗin." Ta faɗa tana ƙara jin tausayin Mufida. Jin haka yasa Mufidan ta washe baki tana faɗin, "Da gaske iya, ya zan kwana a ƙirjin innata." Ta faɗa cikin farin ciki. Lokaci tana ajiye Naila ta isa wajen akwatunanta. Ta ɗauko, iya tafiya tana share ƙwallon tausayin Mufida. Allah sarki Mufida, bai san cewa inna Fulera ce ta mutu ba. Shakka ta kafin ya shirya sai da ya kira Ishak ya sanar da shi cikin tausaya ya ce ya jira shi, gashi nan zuwa sai su tafi tare. Haka ko aka yi ƙarfe 8 da 'yan mintuna gaba ɗaya suka gama shirin su. Sun karya, Tari bai ma karya ba. Lokacin da suka fito sai ga Ishak ya ƙaraso. Musafa suka yi da Tari, su Basma suka rankufa suna gaida shi, ya amsa yana shafa kansu. Nan da nan suka shiga mota bayan Garzali ya zuba kayansa cikin boot ɗin mota. Har da shi Tari ɗin shi ma da jakar kayansa. Ta yin gida kuwa iya sai ta kashe komai na wuta kana suka fito. Motar Garzali su iya da Basma da Bassam da Mafi da suka shiga. Tayar wanda yake riƙe da Laila da Ishak suka shiga motar Ishak ɗin. Tare da wani abu na safe suka ɗauki hanya. Bayan Tayar ya kira Baba Hakimi ya ce a tsaye ta da jana'izar Inna Fulera har su iso ko Mafi da ta samu ganin gawar mahaifiyar tata. Suna tafi suna jajanta abun shi da Ishak. Lokaci ɗaya kuma suna gudu ba sosai ba. Ƙarfe 11 da 'yan mintuna motoci suka yada zango a ƙofar gidan mai girma hakimin Ɗanbatta, inda suka tarar da al'umma tsaye, wasu kuma suna zaune da alamar dai isarwar su ake jira. Mafi da kotun da suka shiga ran Ɗanbatta gaban ta ke faɗewa. Zuciyar ta bata tsinke ba sai da suka za ƙofar gidan hakimi. Duk ƙofar gidan hakimi ba a raba shi da jama'a. Amma yau daban ne, su kansu su Basma sun yi wani iri. Balle da suka fito daga mota, suna ji ana gaisa da Tayar ana mai gaisuwa. Umarni ya ba su kansu shiga cikin gida, shi kuma idanuwansa na kan Mafi da bayan ya miƙa wa iya Naila. A cikin gida ma cike yake da mata tun da nan aka kawo gawar Inna Fulera. Bayan an cika, aka yi mata wanka da sutura. Tun da suka shiga gidan, Mafi da ke jan kafa kamar mara lafiya. Bar ma yadda jama'a ke binta da kallon tausayi. Ba su dai tsaya ba sai da suka shiga falon Goggo Abu, inda suka iske Goggo Abu zaune da hijabi da tarbi a hannunta. Gefenta kuma Inna ce sai Aishe da Maman Lantana da ke gefe. Daga tsakiyarsu kuma gawar Inna Fulera ce lulluɓe cikin linkafani. Tunda suka shiga ɗakin, Maman Lantana ta ɗago tana kallon Fida. Idanuwanta na zubar da ƙwalla tun daga lokacin jikin Fida ya fara ruwa saboda yadda gabanta ya fara tsinkewa lokaci ɗaya. Bas maganin gawa ya sa ta koma baya tana rawar jiki. Ita kan Fida Maman Lantana ta nufa tana faɗin, "Maman Lantana, lafiya na ga kina kuka? Waye nan kwance ya rasu? Ina inna ta? Ban ganta ba." Ta ƙara faɗa cikin fita hayyaci. Hannunta Maman Lantana ta riƙe ta ja ta har rabon gawa Inna Fulera. Ta saka hannun ta farar linkafanin da aka lulluɓe ta da shi. Da yake tana cikin makara ne, fuskar Inna Fulera ta bayyana kwance ba numfashi. Taskar rawan Fida ta tana bin kawai da kallon cikin rashin hayyaci kafin ta sulale ta duka gaban gawar. Bakin ta na ramar tana tsingewa tana faɗin, "Inna ta tana barci ne ko?" Ta faɗa lokaci ɗaya ta ɗaga kai suka haɗa ido da Maman Lantana. Hawaye sun fara wanke mata fuska. Cikin tana ragan tana taɓa Inna Fulera ba motsi. Kashi duk an nana ita cikin linkafani. Zuciyarta ta tabar mata da sai mutum ya mutu za a yi mai hakan. Kenan inna ta tare su, zuciyarta ta kare ta faɗa jikin gawan tana faɗi, "Inna ta, ki tashi, na san kina ji na. Ne ce yar Fi da ki tashi gani. Na san wasa ke mun, baki mutu ba." Ta faɗa tana kuka wurjanjan. Saka saboda ta sai sharan ƙwalla cikin ta sai Mufida. Maman Lantana ta ƙarasa kusa da ita tana kuka tana faɗin, "Barko ga saman ga Mufida. Fulera ta tafi. Sai dai mai mata fatan dacewa ta cika da kalmar sunanki a bakinta. Bayan ta tattata albarka gare ki." Kyan Mufida ta tsaya da kukan tana kallon Maman Lantana. Cikin fita ta take faɗin, "Da gaske ne dama inna ba barci take ba? Inna ta fita da suka ce na shiga uku ni Mufida. Ina zan sa kaina?" Ta faɗa tana sakin wani marayan kuka kamar za ta shiɗe. Lokacin da tana ƙara sulale kan gawar da Basma na waje ɗaya suna share ƙwallon. Hatta da take yarinya ganin Mufida na kuka, ita ma sai ta fashe da kuka. Ganin yadda Mufida ke kankama gawar Inna Fulera tana kuka tana faɗin, "Inna, ki tashi." Ya sanya Inna ta riƙo da ƙarfi jiya ta saya, amma sai Mufida ta jirje domin wani ƙarfi ne ya zo mata. Ta kashe kanta ta kama ta ƙara kwanciya kan gawar Inna Fulera tana kuka. Ɗaya lokaci kuma su Taye suka shigo da shi da Ishak da wasu mutane shida. Sun da ɗaukar gawar. Tun shigowar su Mufida cikin gidan Tayar ke cikin zulumi. Yanzu ma ya shigo idanuwansu na kanta gaba ɗaya. Cikin shi ya ƙara yin sanyi. Kusa da ita suka isa kafin ya sanya hannu ya ɗago kafaɗar tana faɗin, "Mufida," ya faɗa cike da rauni. Jin murya sai sa ta ɗago da sauri, ƙanin shi sa kawai ta rimi ta afka mai har sai da ya zauna kan kafet ɗin. Bayan ya yi sauri ita cikin kuka take faɗin, "Ka gani ko? Daga inna ta na barci suna cewa ta mutu, za ta tashi ko daɗi? Ka ce mata ta tashi, gani na zo." Ta faɗa tana zubar hawaye. Zuro ya mata da ido kamar ya fashe mata da kuka. Cikin fitar magana ya ce, "Kin ga, kwantar da hankalinki, kin ji ko?
Kin taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo? Girgiza kai ce kafin ya ci gaba da ɓanto, ki saka a ranki in ta tafi ba za ta ƙara dawowa ba. Yanzu addu'a ki kawai take buƙata, ba kanki ba. Tsaro ta mai da ido, hawaye na zuba mata shar kafin ta ce, bayan da kowa, inna ita ce gata na, ya zan yi na shiga uku. Baki ya rufe mata na, a'a, kin manta da mu ne gatan ki Mufida? Ni ma ne ma ina alƙawarin zan zama garkuwa har ƙarshen rayuwarki. Ki daina kuka, tashi ki bari a ɗauki gawarta. Ai mata sallah, za mu kai ta gidanta na gaskiya. Ya faɗa yana ɗago ta tsaye kafin ya masu Ishak alama da ido kan su ɗau gawan ido. Kafa ɗaya falon ko mamakin yadda ta yi iya shawo kan Mufida akan wadda tunda ta ga da gaske za a fita da gawan Inna Fulera sai ta ƙara tubura tana kuka, tana ƙoƙarin ƙwace kanta tana faɗin, "Wayyo, ku dawo min da innata, ku dawo min da ita." Take faɗa tana kuka, tana miƙa hannu har aka fice da ita gaban idanuwanta. Lau kawai ta a jikin tayar alamun ta sume. Fuskar ta ya shafa yana kiran sunanta. Inna da Ashe suka taso da sauri suka riƙo ta. Suka shiga da ita uwar ɗakin Gwaggo Abu. Mamalanta na kuma tafi su da ruwa. Shi kuma tayar da sauri ya fita yana jin kamar shi ma ya share ƙwallon. Ta kallon tausayi Gwaggo Abu ta bi shi, ita ma ƙwallon take sharewa. Domin har yanzu ba ta ishi Baba Hakimi kallo ba. Haka kai Inna Fulera gidanta na gaskiya, Mufida bata ƙara magana ba. Bayan ta farfaɗo tana dai zaune zuru, hawaye na zubo mata. Kowa ya zo ita yake tausayi, ba uwa ba uba. Gashi ba wani ƙwaƙƙwaran dangi. Mutane sai magana suke, wasu na faɗin ai taimakon ta maganin sa Hakimi so ne gatanta. Kada ya shiga da 'yan zaman makoki. Haka ma ƙofar gida cike da mutane, ciki har da su Tayar da Ishak, har da Gazali direba wanda ta ya ce ya koma gida, ya ce bar shi ya samu jana'izar mutane da kuma alhinin mutuwa ya saka ba wanda ya lura da Farida balle har ya tambaye ta. Gwaggo Abu ne ke damuwa da ita. Ta ita ma yanzu ta kanta ne, ba wanda ya tuna da ita. Sai washe gari da Umma suka zo gaisuwa ita da Abba. Tun aje Ishak ya koma shi da Gazali, inda ta ya ce ranar 3 ya dawo ya ɗauke su. Tayar ya shiga cikin gida da rana gaida Umma. Na yana hannunsa bayan ta gama matar gaisuwa, shekarar bin hankalinsa na gama Fida, wadda cikin kwana ɗaya ta fita hayyacinta. Kukan zuci take wanda sai da aga hawaye na zuba mata, ta fita kamanninta, fuskarta ta kumbura, idanuwanta sun yi jaje, tana kusa da Gwaggo Abu. Zaune ta tsira makafin ido, yana nazarin ta ne. Umma ta ce, wai ni kam ina Farida ne? Tunda na shigo ban ganta ba, ko tana shashin inna ne? Gaba ɗaya wajen aka zuba ma Tayar ido. Dama cikin uwar ɗakin Gwaggo Abu ne. Daga Umma sai Mufida sai Gwaggo Abu. Inna ma tana falo ita da Aishe da sauran jama'a. Cikin dakewa da rashin damuwa ta ce, a Umma bata zo ba. Cikin mamaki ta ce, ban gane bata zo ba. Tayar, mutuwa fa aka yi, shikenan ka ƙyale ta ki zuwa? Murmushi yayi kafin ya ce, ni fa Umma tun washe garin tafiya kumfi da saka kafa ta bar gidana ba tare da na san inda ta je ba. Salati Umma ta saki kafin ta ce, na shiga uku ni Aliya. Bari da za ta kashe ni lokacin na bai kare ba. Haba Tari, shi ne duk tsawon wannan lokacin baka taba sanar da mu ba? Kan sai sun kai ba tare da ya ce komai ba. Mamakin Gwaggo Abu yake idan kawai kan bata ce ba. Lalle Gwaggo ta ga rayuwa. Cikin ɓacin rai Umma ta cira waya ta daka Farida kira. Lokacin da kira Umma ya shiga, tana zaune a falon Nabili tana kallon ikon Allah. Domin abban su Walid ne ya tafiya, yau zai dawo. Shi Nabili ta kasa sukuni da zama tsakanin kicin da falon. Ƙayataccen girki take mai tana rawar jiki. Farida abin nata mamaki in ta ga abin da Bili ke aikata kamar ba ita ba. Cikin masu zuga ta kan ba a sakar ma miji fuska balle kai mai rawar jiki. Ita kawai tun da ta zai gidan mutukar ta ga Bili a falo to abban Walid ya fita ne. In kawai yana nan bata da lokacin kowa. Bayan an caɓa ado an shiga kicin an yi girki, ta tuna da sanda Bili ke bata shawarar ta ɗauko mai aiki kada ta zama baiwa mai abinci. Abin bai ƙara ɗaure mata kai ba sai ta ga yadda Bili ke rawar jiki kamar ya abban Walid ta ji. Kenan ita ce suka maida sakarya da suke sanar da ita tsakaninta da miji ba wani gargawa in tana so ta kwaci yancinta. Tana cikin wannan tunanin wayarta ta shiga tsowa. Kanin suna Umma sai daga banta ya amsa. Tana daga Umma ta ce, kin ci ubanki Farida. Cikin mamaki ta ce, kai Umma, mene ya kuma? Umma ta ce, ubanki kika yi? Na ce ubanki kika yi. Ashe Farida baki da mutunci ban sani ba. Kina gidan uban waye bayan kin bar gidan mijinki? Tara baki Farida dai kafin ta ce, Umma, ina gidan Bili. Bilin ubanki sakarya mara tunani, wato ita tana gidan aurenta. Ke kuma ta bari ki zauna tunda baki da mafaɗi ko? To maza ki haɗo ya naki naki zo dan bata yau ɗin nan. Muna jiran ki ni da abbanki. Mun za gaisuwar rasuwar mahaifiyar mu Bida. Da kaka Umma ta katse kira. Ranta na ƙuna da sunan Mufida da aka ambata. Amma ka tashi ka kallon barin da Bili take bate ba, wacce ke jirar kololi bisa dining. Ɗakin da aka sake ta shiga tana share hawaye ta haɗa kayan ta tsaf. Ɗauko mayafinta da akwatin da fito. A falon suka ci karo da Bili cikin mamaki ta ce, a Farida, ina zuwa na ganki da akwati haka? Kai tsaye Farida ce, dan bata zani. Shegege Bili ke binta da kallo kafin ta ce, wai koma mata ɗin zaki ne da rashin zuciya? Cike da haushin tafi da ce, eh, zan koma ma mijina. Tunda na lura masu bani shawarar da zan tafi da gida su ba su amfani shawarar ko kaɗan. Sauraron Bili ta yi domin ta gane magana Farida ta yaba mata. Ɗaura fuska da kafin ta ce, a waƙa zaka ce? Ke kika sani ai yanci nake nema miki. Mutumin da ya tozarta ki ya ma 'yar aikin ki ciki, ai magana ta ƙare. Farida ta kama hanyar fita.
Take ba ma Bili amsa cikin dakewa. Eh, 'yanci a bani na kwata ma kaina, kamar yadda kuma naga kuna kwata ma kanku. Kuma maganar ya ma aiki na ciki gwara shi nashi ya bayyana. Mijin wata fa, uban waye san wani ta'asan yake aikata a dai sha'ani. Baki Bili ta kama kafin ta ce kambu, amma kafin ta sake wata magana Farida ta fice. Da kallon mamaki ta bi da kafin ta taɓa baki abin da ce, banza, Allah sa kin fara wayo kenan. Ita ka Farida motar ta shiga ta bata wuta, sai ta fahimci lafiyar ta kana ta saka hon. Mai gadi ya buɗe mata ƙofa ta fice da gudu ciki. Aka ji kankan ta ɗauki hanyar ɗan batta. Zuciyarta da fargaba wani irin hukunci za ta karɓa wajen ummanta da Abba. Ƙarfe 2:40 ta isa ɗan batta. Dari da Hakimi da sauran mutane suna zaune a ƙofar gidan suna karɓar gaisuwa gurin jama'a masu zuwa musu ta'aziyya. Haka ta ratsa tana sunna kai ta shiga cikin gida. Tana shiga da rai ɗakin Gwaggo Abu ta dosa. Tana shiga Umma suka fara haɗa ido. Ras ta ji gabanta ya faɗi. Tana tura baki ta ƙarasa ciki ta zauna a kusa da Gwaggo Abu ta duka da kai. Tana kallon kowa da ke ɗakin. Mufida kuwa tana ganin Farida ta shigo ta yi maza ta miƙe ta fita falon Gwaggo Abu ta zauna don ba ta son abin da zai haɗa su da Farida guri ɗaya. Kan take za ta iya rufe ta da duka. Don haka take jin tsoronta. Miƙewa Gwaggo Abu ta ita ma ta fito falon gurin Mufida ta zauna, aka bar Umma da Farida a cikin uwar ɗaki. Ɗagawa Farida tana kallon Umma ta ce da sauri Umma ta dakatar da ita tana watsa mata hara take faɗi. Uban me ya kai ki gidan Bilkisu, Farida? Wato dai har yanzu ba za ki tsiki hankali da duniya ba. Ki san me take ciki ba ko, Farida? Yanzu da kika je gidan Bilkisun, uban me kika je ta yi miki? Me yasa kika saka kafa wai kika bar gidan mijinki da 'ya'yanki bayan duk irin faɗan da na yi miki ranar kafin mu tafi? Wato baki ji ba shine kika shirya kafa kika tafi gidan ƙawa har na tsawon kwanaki 4 ko? Kina can a zane saboda ga ki ballagaza. To uban me kike yi a gidan auren nata, me ta yi miki? Tana zane da mijinta lafiya? Ke da baki san mutunci da darajar naki mijin ba, shine kika kwashi jiki ka tafi gidanta? Ta miki magani? Ta ki matsalar ko? Ta faɗa a asili tana ji a ranta kamar ta tashi ta rufe ta da uban duka saboda takaici. Ita ka Farida wani bala'in haushin Bilkisu ta ƙara ji a zuciyarta. Take wasu hawaye suka fara zuwa daga cikin idanuwanta. Umma na kallon ta ce, ai kuka ma yanzu kika fara shi, Farida. Tunda da kin ce ke ba mai hankali bace, balle ki san ya kamata. Na zauka zaki na dama saboda abin da sakacinki da toshewar tunanin ke ja muku ke da mijinki. Ashe ba haka ba ne? Ina tunaninki yake? Abin da kika ɗaukar zuciyarki tun farko shi za ki ci gaba ne. To ki yi, Farida, ban ci a baki ci gaba. Haka Umma ta ce wa Farida faɗa. Ta yanda ta shiga ba ta nan take fita ba. Farida kuwa ban da kuka ba abin da take yi da shashsheka, sai yanzu ya ita kanta take ganin abin da ta yi a rayuwarta bata kyauta wa kanta da 'ya'yanta ba. Uwa uba kuma mijinta. Bata tashi sanin babban kuskuren da ta tafka a rayuwarta ba sai ta je gidan Bili ta ga yadda take yi wa mijinta. Take gafa kafa da shi, bata haɗa komai da mijinta ba. Ita yanzu wata riba za ta ci na irin halayyarsu da Sibili suka dinga ziga ta suna ɗora ta akai kuma tana bi? Umma ce ta katse mata tunanin da take ta faɗin, yanzu a irin wannan abubuwan da kika yi wata riba kika samu? Me kuma za ki ɗora miji ya ji da halinki har ya daina damuwa da duk wani lamura da suka shafe ki? Kin kai su bango, halayyarki sun gama isarsa. Kin tafi kin bar gidan mijinki da 'ya'yanki, kin tafi gidan ƙawa, kin zauna har tsawon kwanaki. Kin gama fallasa kanki da zuri'arki a gaban ƙawayenki, sirrin gidanki da komai bai kamata su ji shi ba. Kin gama tallasa shi a titi, ga can sun yi terere da mijinki, dan na san sai kin gaya musu duk abin da ya faru, tunda tunaninki ya gama toshewa. Ta ba da tana murmushin takaici. Wani kukan bakin ciki Farida ta fashe da shi tana girgiza kanta. Hawaye na tsirara daga cikin idanuwa ta ce, Umma, dan girman Allah sai ka dakatar da ita. Umma dai cikin faɗa, ko mai kika yi kanki kika yi wa. Ni dai zan ci gaba da taya ki da adda Allah ya shirye ki ya sa ki gane gaskiya. Dan haka maza ki tashi ki je kiwon fi da gaisuwa. Ta bara tare da miƙewa. Ita ma Faridan tashi tana share hawayen fuskarta. Ta yi bayan umman ta suka fito falon inda Gaggo Abu da Mufida suke, sai Nela da Iya da Maman Lantana. Umma zama ta yi a kusa da Mufida tana kallon Farida da ta tsaye tana kallon Mufida a sace tana tura baki alamar ba za ta yi ba, an takura mata. Wani kallon Umma ta watsa mata. Ba shiri ta dubi Mufida da ta sunkuya da kai ƙasa tana wasa da bakin hijabinta. Sai ta zabga mata uwar harara kafin ɗaga kai tana faɗin, ya haƙuri, ya ƙarin haƙuri, Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Ta faɗa a tare tana zama da kujerar da ke falon. A hankali Mufida ta ɗago ba tare da ta kalli inda take ba ta ce, alhamdulillah momi, mun gode Allah. Amin, na gode. Ta faɗa kalla na taruwa a cikin idanta. Dan ya ta Gwaggo Abu ta jikinta tana share mata hawaye. Ta baki Farida ta tana kallon ta kafin ta ɗauke kai tana sakin siririn tsaki. Rana a nan Umma ta kwana yayin da Abba kuma suka juya shi da direba suka koma, wanda sai ranar addu'a 3 sannan zai dawo. Bayan addu'an 3 da safe sai su koma tare da Umma. Ta masu sauraron, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Nani, wato 'yan reno, wallafar Aisha Altu da Jamila Umar Janaf, a madadin tashar White Float Multimedia da ya ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White